عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La barkanmu da safiya na ranar Asabar. A yau muna 8 ga watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda cikin hikima na Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa muna karatu a cikin suratu Ali Imran, wanda kuma alhamdulillahi mun tsaya akan aya na 18. Insha Allahu ta'ala za mu tashi daidai kan aya na 19 kenan, ko inna dina inda Allahil Islam. Dan bayani kaɗan ne ya rage a cikin wannan aya na shahidallahu annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Bismillah mala, inna dina. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah maɗaukakin sarki Bayan ajiya mun ji shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Mun karkare bayanai da yawa a ƙarƙashin wannan aya, wanda ya ɗauke mu kusan kwana 2 muna tafsirin wannan aya. Iyaka hadisi ɗaya zan kawo wanda wasu 'yan bid'a suke kawo shi, hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Imamul Qurtubi ya kawo bayani a kansa, hadisi ne wanda yake mawdu'i, hadisi ne na ƙarya. Wanda mun san hadisi mawdu'i shine hadisin da aka yi ƙarya aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fadhalika al mawdu'u. Hadisi ne wai da aka ce hadisi ne na wato ainihin a hadisi ne wadda wannan bawan wato wani wanda ake kira da suna Abu Wa'il ya kawo shi, da yake cewa wai Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yuja'u bi sahibiha yawmal qiyama fa yaqulu Allahu abdi ahida ilayya wa ana haqqu man wafiya adkhilu abdi aljanna. Duk mutumin wai da yazo yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, haƙƙi ne akan Allah madaukakin sarki wato ainihin ya shigar da shi gidan aljanna. Wannan hadisin akwai makalat shi ma a kansa. Sannan kuma hadisi na huɗu wanda suka kawo shi wanda yake shine hadisi wanda yake na ƙarya, shine hadisi wanda aka ce wai an ji daga Anas bin Malik wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce duk wanda ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim inda manamihi, wai duk yanda ya faɗa wannan a lokacin da ya zo bacci, khalaqa Allahu lahu 70,000 malak, Allah madaukakin sarki zai halitta mala'iku guda 70,000, yastaghfiruna lahu ila yawmil qiyama, za su dinga nema masa gafara tun daga wannan rana har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin hadisin ƙarya ne, hadisi ne wanda bai inganta ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga iyaka abin da zamu iya karantawa kenan ƙarƙashin wannan. Duk bayanan da ya kamata a ce mun yi ƙarƙashin shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist, bayani ya gabata a kansa. Ba aya ce da take nuni akan abin da ya shafi muhimmanci na tauhidi da kuma kadaita Allah madaukakin sarki. Na'am, sai Allah ya ce inna dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah shine musulunci, inji Allah madaukakin sarki. To, addini a wajen Allah shine mene? Shine addinin musulunci. Wannan ya saka a makanin farko malamai magabata na ƙwarai suke yin bayani akan menene ma'ana ta'arifi na ma'anan addinu, me ma'anansa, me ma'anan addinu lughatan, menene kuma ma'ana na addinu istilahan aw inda ulama'i shari'a. Idan suka ce addini, addin ana nufin cewa ahammu mukawwanatin shakhsiyya al-insan wa tafkirihi wa sulukihi, wani abu ne mafi muhimmanci wanda yake tafiya wato ainihin dan adam yake rayuwa a ƙarƙashinsa da tunaninsa da juyayinsa da kai kawansa, wato ainihin da abin da ke kewaye da shi. So saboda haka idan suka ce addinu lughatan suna nufin min dana yadinu ne dinan, ai itanaka, ana nufin mutum ya wato ainihin rungumi abu, wa taqada kuma ya kudurci abun bi fikirin ma da wato ainihin wani tunani wanda yake na daban, au mazhabin ko wani matafiya na daban, wasara fi rikabihi wa ala hudahu, sai kasance akan wannan matafiyan ko akan wannan shirya. Wannan shine abin da ake nufi da suna addini a mene? A lugha. Amma idan aka ce addinu a shari'a, a wajen malamai akwai ta'arifat daban-daban. Sai dai malamai sukan yi ta'arifinsa da abin da zai ɗauka har da addinin da ba namu ba na musulunci. Sukan ce abin da ake nufi da suna addinu shine wato ainihin a fahiyar jumlatul mabade, wani kunshashen al'amari ne wanda yake da mafari da ya ƙunshi al'amura na al'umma Min al'umami, daga cikin al'ummai, i'tiqadan, cikin abin da suka kudure, au amalan, ko suke aiki da shi. Sai yake cewa waddinu fi istilahi shar'i al-islami. Amma idan muka zo batu akan addini a istilahi na shari'ar musulunci, huwa al-istislam, shine mika wuya, wat taslimu, da kuma ba da kai gaba ɗaya, lillahi, ga Allah, bil wahdaniyya, wajen kadaita shi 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 kadai, wa ifradihi, da kuma kadaita shi, bil ibada, wajen bauta, qaulan, a magana, wa fi'ilan, da aiki, wa atiqadan, da kuduri, hasba ma jaa fi shari'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, gwargwadon abin da ya zo a shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fil aqaid, a cikin aqidu, wal ahkam, da kuma hukunce hukunce, wal adab, da kuma wato ainihin ladubba, wat tashri'at, da abubuwan da aka wato ainihin shar'anta mana, wal awamir, da abin da aka ba mu umurni, wan nawahi, da abin da aka hana mu, wa kulli umuril hayat, da duk wani abin da yake da alaka da wato ainihin rayuwa. To wannan yana cikin mene? Addini. Wannan yana cikin addini. Idan muka duba sai mu ce wato ainihin a cikin wayannan bayanai za mu fahimci cewa wato addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ainihin addinin musulunci kenan, shine addinin da Allah ya rufe ƙofa da shi akan komi. Sannan kuma dukkanin wani annabi da ka sani da ya zo, ya zo ne akan mene? A matsayinsa na musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaikum shahida wa takunu shuhada 'ala an-nas. Saboda haka duk wani annabi daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad, dukkanin su wane ne? Musulmai ne. Dukkanin su musulmai ne ko musulunci suke yi. To saboda haka da ga kenan ashe addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine dai addinin Annabi Nuhu. Saboda haka al-islamu dinun jami'un, shi musulunci addini ne da ya tattara abubuwa, li kulli ma tahtaju al-bashariyya, dukkanin abin da dan adam yake nema. Salihun litadbiki fi kulli zamanin wa makan. Addinin musulunci na dacewa da wato ainihin kowane zamani da kowane lokaci. Shi yasa shekara 1400 addinin na nan, kuma har yanzu yana tafiya da daidai abin da mutane suke gudanarwa. Yaqumu ala asasil ubudiyya lillahi wahdahu. Abinda addinin yake kafuwa a kansa shine bautan Allah shi ɗayan ɗaya, la sharika lahu, kara hada shi, kara masa shirka da komi. Wal imanu bihi, kayi imani da Allah, wal ihsanu fil ibada, ka kyautata wajen kuma bauta. Wal amalu li tahqiqi sa'adatil insan fi dunya wal akhirah, kuma kai aiki domin tabbatar da samun rabonka a gidan duniya da lahira. Wannan shine abin da musulunci yake kunshe da shi: kadaita Allah madaukakin sarki, tsayuwa akan addinin yadda ya dace. Wannan shine abu mafi girma. To addinin musulunci dai shine addini wanda yake guda ɗaya. To amma a cikin addinin musulunci an samu firak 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 tun daga wancan lokacin. Shi yasa wato ainihin malam mai littafin Almilal wan Nihal, Imamu Shaharastani kenan, ya buga littafi mai suna Almilal wan Nihal. Da ya zo bayani akan abin da ya shafi addinai da muke da su, ya yi bayanai akan addinai. Akwai addinin da ya shekara kusan 5,000 ma a duniya, wanda ana yin sa amma kuma ba akan tafarkin Allah ba da manzansa ba, kamar irin su addinin Barhamiya da sauransu, su addinin Kumfushusiya, su Mazdakiya da sauransu. Su addinai ne waɗanda daga tunani aka mai da su kuma suka komo addini mai cin zaman gashin kansa. Idan ka zo cikin littafinsa a shafi na 168, yana cewa albabu sani, ya ce babi na biyu. Babi na biyu ya ce Ahlul kitabi al-kharijuna anil millati al-hanifiyya wa shari'a al-islamiyya mimman yaqulu bi shar'iyyatin wa ahkamin wa hududin wa alamin. Yace ahlul kitab, ma'abuta littafi cikin addinan da aka yi, waɗanda aka ba su littafi, amma waɗanda sun fita akan milla wacce take daidaitacciya, ita ce millan Annabi Ibrahim da kuma sauran annaba da suka rayu akai. Sai ce wahum qadin qasamu, an kasa su zuwa gida-gida. Ila mallahu kitabun muhaqqiq, akwai waɗanda suke da littafi tabbatacce kamar da aka ba su a Taura da Injila kenan. Wa ila mallahu kitabun mislul majus wal manawiyya, akwai majusawa, akwai almanawiyya, addinin manawiyya. Su wa'annan fa inna suhufa allati unzilat ala Ibrahim alayhi salam kad rufi'at. Su Allah madaukakin sarki su ne saukar musu da sufi Ibrahima. Ayan da kake karanta, sufi Ibrahima wa Musa, littafi ne.
To su almajus da almanawiyya, Allah madaukakin sarki ya saukar musu da mene? Da Sufi Ibrahim. Da suka zo su suka haifar da barna, sai Allah ya daga littafinsa. Ina fata an fahimta. Bayan Allah madaukakin sarki ya daga littafinsa zuwa sama, li ahadasin ahadasa hal mazus, saboda wato ainihin abubuwa da suka yi ta faruwa da majusa suka haifar da shi. Walihaza yajuzu aqdul ahadi wazimam ma'ahum wa yunja bihim nahwa al-yahud wan nasara idha hamma min ahli kitabi, walakin la yajuzu munakahatuhum. Saboda haka, saboda an daga musu littafi, ba su da hukunci a hannunsu, sai Qur'ani da ya zo sai hana mu auren su. Su babu aure tsakanin mu da su. Suna da littafi amma babu aure tsakanin mu. Ai Allah madaukakin sarki aranta mene? Auren Ahlul kitabi ko wala tankihul mushrikati hatta yu'minna ko wala amatu mu'minatun khairun mushrikatin min mushrikatin wala a'jaba.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Na Allah madaukakin sarki ai ya gwada mana za a iya auren ma abota littafi. To amma su wayanda ba su da littafin an daga shi. To kaga babu aure a tsakaninmu da su kenan. Wala akli zaba'ihim, kuma ba ma cin yankansu, an haramta mana. Fa innal kitaba qad rafa'a anhu ko qad rufi'a anhu. Hakika an daga littafi akan su, su babu littafi, ba su da littafin da suke karatu akan shi. To wayannan malam ya ce za mu gabatar da bayani akan wayanda suke wato aini wanda suka gabata cikin littafi da wanda suka mene suka jinkirta. Sai ya ce Ahlul kitabi wal ummiyun. Su waye ahlul kitab? Su waye al ummiyun? Za ji Qur'ani yana fada wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Su waye al ummiyin ɗin nan? To abin da ya shafi mushrikai sun kasu ne kusan guda biyu, waɗanda suke da littafi kai sun kasu kusan guda biyu ne. Akwai ahlul kitab, akwai al ummiyun. Su waye al ummiyun? Su waye ahlul kitab? Shine malam zai yi bayani. Sai ya ce alfirqatani almutaqabilatani qabla al-mab'asi hum Ahlul kitabi. Kafin Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai firka guda biyu. Su ne firkan ahlul kitab wayanda suke da littafi, wal ummiyuna da wanda ba su da littafi. Sai ce wal ummi man la ya'rifu al kitaba. Al ummi shine wanda bai san rubutu ba. Wa kanat al yahud wan nasara bil Madina. Yahudawa da nasara wanda suke Madina da sauran garuruwa su ake kira suna ahlul kitab, suna da littafi a hannunsu. Wal ummiyuna, su kuma al ummiyun su ne mutanen da suke rayuwa a Makka, su wasu da wani littafi a hannunsu. Iyaka ko suna bibiya abin da suka samu kakanninsu a kai ne. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Shine sai ce to wa Ahlul kitabi kanu yansuruna dinal asbaq, ma'abuta littafi sun kasance suna taimakon Yahudawa ne su. Wa yadhhabuna madhhab bani Isra'il, suna tafiya ne akan matafiya irin na banu Isra'il. Ina fata an fahimta. Amma wal ummiyuna yansuruna dinal qaba'il, su ummiyun su suna taimakon addini ne wanda yake na mene, na kabila da suka samu. Wa yazhabuna mazhab bani Isma'il, suna tafiya ne akan matafiya irin na Isma'il bin Ibrahim. Wannan kenan. Saboda haka ya ce to kaga za mu kasa su ila shu'ubataini, za su zo mana zuwa kaso gida biyu. Shu'ubatun fi bani Isra'il, akwai waɗanda suke tare da banu Isra'il, wa shu'ubatun fi bani Isma'il, da kuma shu'uba waɗanda suke tare da bani Isma'il. Wa kana nurul munhadir minhu ila bani Isra'il, wa nurul munhadir minhu ila bani Isma'il al-Hanafiyya. Yana cewa wato ainihin a firka na farko waɗanda su suke da littafi su ne suke kallon Baitul Maqdis suke yin ibadansu. Firka na biyu su ne suke kallon Baitullahi haram, suna kallon mene? Ka'aba. Amma me ake yi a Ka'aban? Kawai gumaka ne a ciki. A wancan lokacin kafin turo manzo Allah fa ke wannan magana. Wada alinnasi bi Makkata mubarakan wa hudan lil alamin. Sai ya kasance su suna ganin kawai sun dai samu daki. Amma lokacin da Abraha ta zo rushe ɗakin Kaaba, yawa ai kakan manzo Allah mai gaya masa inna lillahi baitan yahmihi, ce wannan ɗaki da ka gan shi mu ma wajen muka gan shi. Yawa Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ayatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Ka gani, ya ce masa ai wannan ɗakin da kake so da ka rushe, inna lillahi, inna lil baiti, inna yake cewa kai inna lil baiti, inna lil baiti Allah, inna lillahi, inna lil baiti rabbun yahmihi. Yace lalle wannan ɗaki da kake kallo yana da ubangijin da zai kare shi. To shine. So saboda haka su ma a wajen suka zo suka tarar da ɗakin, saboda ɗakin Ka'aba mala'iku ne suka gina shi tun matakin farko. Aka zo aka yi ruwan tufa ne ya rushe. Daga baya Allah madaukakin sarki ya tura Annabi Ibrahim ya je ya jaddada shi, kuma Annabi Ibrahim ya zo ya jaddada. Yawa, wannan kenan. So su shari'ansu shine zawahirul ahkam, suna da littafi, su sukan yi amfani da zahirin hukunce-hukuncen cikin littafin su. Su kuma wayannan shari'ar su shine ri'ayatul mashairil haram, ba su da wani littafi, kawai suna lura ne da ɗakin Ka'aba kawai, aikin su kenan. Wannan ana magana tun kafin turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Abokan gaban Yahudawa masu littafi su ne alkafiruna, kafirai kamar Fir'auna da Hamana, da su suka yi ta rigima. Abokan gaban mutum, abokan gaban addinin kaso na biyu, almushrikuna mislu ubadatul asnami wal awsan, su ne masu bautan gumaka da sauransu. To saboda haka wannan shine taksimin da ke tsakaninsu. Sai al-yahudu wan nasara. Al-yahudu wan nasara mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya ba su littafi. Su wayannan min kibari umami ahlil kitab, suna cikin manyan manyan mutanen da aka ba su littafi. Lianna shari'ata kanat li Musa alaihi salam, saboda shari'a ta kasance a hannun Annabi Musa alaihi salatu wasallam wanda aka bashi at-taura. Mukallifina bil iltizami ahkami at-taura, aka kallafa musu su yi amfani da mene? At-taura. Har Allah ya ce yake faɗa wa khuzha bi quwwa, wannan kenan. Wal injil, ici kuma injila al-nazilu alal masih, an saukar ne wa masih Annabi Isa alaihi salam, la yatadammanu ahkaman, shi bai ɗauki hukunce hukunce da yawa ba, hukuncin da ke cikin attaura shi ake amfani da shi. Wala yastabtinu halalan wala haraman, baya bayani akan halal ko haramu. Walakinahu rumuz wa amsal, a cikin sa kawai akwai wato ainihin labarurruka ne da misalai, wa mawa'iz da wa'azi, wa mazajid da tsawatarwa. Amma halal da haram yana cikin attaura. Shi yasa da Annabi Isa ya zo sai tabbatar da abin da ke cikin mene? Attaura. Kuma da ya zo bai goge abin da ke cikin ba sai ya daura. To amma duk da haka sai da Yahudawa saboda bakin cikin suka yi yunkurin mene? Halaka shi. Akwai addinai da Yahudawa suka yi, suka samu daga suka farar da shi a cikinsu. Addinai ne daban-daban, wanda akwai addinai kaman alal akalli kana iya samun kusan 71. Amma dai daga ciki wanda da mu iya kawowa a kurkusa akwai addinin al'inaniya. Addinin al'inaniya sun nasabta shi ne zuwa ga wato ainihin ra'asu Jalut. Shi wannan yukhalifuna sa'ir al-yahudi fi sabti wal a'yad. Su wa'annan suna saba wa Yahudawa akan biki da ake yi na ranar Asabar, bautan ranar Asabar da kuma biki bikin da suke yi. Wa yanhauna an akli tsairi, suna hana cin naman tsuntsu, wasamak da kifi, wal jarad da kuma mene, da abin da ya shafi fara. Wa yadhbahuna al hayawanati alal qafa, suna yanka kuma dabbobin su ne ta ƙeya. Addinin me nake nan? Al'inaniya. Kaji sun tashi yanka dabbobi ta ƙeya suke yankawa. Yawa, wannan addinin a cikin a me nake? A cikin wato ainihin addinin Yahudawa yake. Sannan addini na biyu akwai addinin al'isawiyya. An nasabta shi zuwa ga Abi Isa bin Ishaq al-Asfahani. Sunansa Ofed wane Alwahib. A zana nufin cewa ai abidullahi kana mi zamanin Mansur. Daga cikin abin nan ɗinsa ya yi iddi'ai cewa wadda'u lahu ayatu wa mujizat, sun yi iddi'ai akan cewa shi ɗin yana da ayoyi da mujizozi da yawa, kuma da yawa daga cikin wasu mutane a cikin Yahudawa sun bi shi. Wa za'amu annahu lamma huriba khatta ala ashabi bi udin aqimu hadha wato ainihin yawa. Wa za'ama Abu Isa annahu nabiyyun, shi wannan Abu Isa din ya rai cewa shi annabi ne, wa annahu rasulul masih almuntazir, kuma shine wanda ake kira da suna Annabi Isa ɗin nan da ake jira.
Wa za'ama anna lil Isa khamsatan min ar-rusul ya'tuna qablahu wahidan ba'da wahidin. Yace dukkanin, ya ce ya raye cewa bayan Annabi Isa akwai annabawa guda biyar wanda za su zo bayan Annabi Isa, wannan ya zo, wannan ya zo. To shi yana ɗaya daga cikin Isan da za su zo. Wannan addinin ita ma an yi ta a baya. Yana cikin addinin Yahudawa. Akwai addinin da ake kiranta da suna Al-Yuza'aniya. Al-Yuza'aniya mutane ne waɗanda aka nasabta su zuwa ga Yahuza. Su sun kasance wato ainihin kana yahussu ala zuhud, suna kwadaitarwa akan gudun duniya, wa tuksiru salat, suna yawaita yin sallah, wa yanha anil luhumi wal anbidha, suna hana cin nama da kuma mene da shan giya. Wa fi ma naqala fihi ta'azimu amru da'i, abu ana cikin abin da aka nakalto a wajen su ne suna girmama masu da'awa. Wa kana yazumu anna lit-taura zahiran wa batina, suna ganin at-taura akwai zahirinta akwai batininta. Su ne suke kama da addinin sufayi. Akwai ilimin milladunni, akwai abin da yake na zahiri, akwai wanda yake abin da yake na batini. Kuma wa asbata al-fi'l al-haqiqa lil abd, suka tabbata cewa akwai wani aiki na haƙiƙa ga bawa. Wa qadru as-sawab wal iqabu alai, suke ganin cewa akwai abin da suke kaddara na samun lada ko zunubi ga bawa. Wa shaddadu fi zalika, sai kama tsanta akan haka. Wa'annan wannan su ma addini ne cikin addinin mene? Yahudawa. Na nawa kenan? Na uku ko? Akwai addinin as-samira. Wayannan as-samira din su haula'i qaumun ne su nuna jibala Baitul Maqdis, su suna zaune ne akan dutsen Baitul Maqdis. Wa qaraya min a'mali Misra, da kauyukan da suke mene gefen Misra. Wa yatakashafuna fi tahara aksar min takashufi sa'iril yahud, suna ganin cewa su tsarkakakku ne fiye da sauran mene Yahudawa. Asbatu nubuwata Musa, sun tabbatar da Annabi Musa annabi ne, wa Haruna da Haruna, wa Yusha bin Nun da kuma Yusha bin Nun. Wa ankaru nubuwata min ba'dihim min al-anbiya illa nabiyyan wahidan. Sun yi inkari akan duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Musa cewa ba annabi ba ne sai dai annabi ɗaya kawai. Suka ce at-taura ma basharat illa bi nabiyyin wahidin ya'ti min ba'di Musa. Suka ce at-taura bata ba da labarin zuwan wani annabi ba sai dai kawai annabi guda ɗaya bayan Annabi Musa. Yusaddiqu ma bayna yadayhi min at-taura wa yahkumu bi hukmiha wa la yukhalifuha albatta. Suka ce dai zo ya gaskata abin da ke cikin at-taura kuma ba zai saba wa abin da Annabi Musa ya zo da shi ba. Wannan addinin akwai shi, shi ma an yi shi a cikin addinin mene? Yahudu. Shi yasa nake cewa addinin sufaye, sufiya, addinin wa? Addinin su Shehu Inyasi, su Shehu Tijjani, su Imbabi, su Aliyul Harazimi da sauransu. Nace ba na kiransa da suna aqida, wasu lokuta nakan ce addini ne mai cin zaman gashin kansa, saboda idan ka karanta Muqaranatul Adiyan da Almilal wal Nihal da ka fahimci duk salon kawo wani addini sabo a Shehu Tijjani sai da ya zo da shi. Addinin musulunci da wayannan addinan da muka faɗa da kake gani, kowane addini da tsarinsa, akwai abin da zaka yi ka shiga. Shehu Tijjani akwai addini, akwai kalmar da zaka faɗa ka shiga cikin addininsa, akwai abin da zaka yi ka fita. Manzo Allah ya kawo mana azkar na safiya, ya kawo mana na yammaci. Shehu Tijjani yana da nashi lazimi. Yawa suna da wazifa na safe daban, na yamma daban. Ka ajiye na annabi, ba zai haɗa ka da na annabi ba, nashi za ka ɗauka kai. Yawa wannan Isa ɗin wanda ya rai cewa shi annabi ne, da ya zo da shi da Bulus, sai da suka rai cewa suna haɗuwa da annabi wane da Annabi Isa, suka yaudari mutane, mutane suka yarda da su kafin suka juya addinin Kiristanci. Bulus ya juya addinin Kiristanci, ya ce yana haɗuwa da Annabi Isa, ya haɗu da Annabi Isa, ya ce masa ya jaddada addinin bayan an daga Annabi Isa zuwa sama. Shehu Tijjani da ya zo sai ya ce yana haɗuwa da Annabi Muhammad, shi ya bashi mene? Shi ya bashi Salatul Fati, shi ya ce masa duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Kaga abun? Ka dinga aunawa, abun na tafiya daidai. Idan ka san muqaranatul adiyan da almilal wan Nihal na tsakanin al'umman da suka gabata, zaka gane addini ya ɗauko ya zo da shi gangariya yake so ya kafa wa mutane. Ba aqida bace, addini ya ɗauko ta mai zaman gashin kanta yake so ya kafa ta. Wallahi ba wani abin da manzon Allah ya zo da shi wanda Shehu Tijjani bai zo da kishiyarsa ba. Wallahi babu abun, ba abin da zaka bi, ba wanda zaka bi wallahi bai zo da kishiyarsa ba. To ka ce littafin Alqur'ani ko yawa, to shi ya zo ya ce a bayansa, ya ce Jawahirul Ma'ani, ya ce manzon Allah ne ya bashi, ya ce kitabi haza wa ana allaftuhu.
Sai wannan littafi na ne, ni na buga shi, ka nashara wa mutane. Kuma duk wanda ya bi ka yana cikin amintattu, duk wanda bai bi ka ba zai shiga wuta, wuta zai wuce. Haka ya fara. To ka duba ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana da sahabbansa, Shehu Tijjani da sahabbansa. Su ne wannan wanda wannan bugaggen na Kaduna ya fito ya dinga faɗan su. At-Talili, At-Tagazuti, Al-Garbawi, Al-Funkashawi, Alwalele wane ne, ga sunan sunayen aljanu ne da su haka. Dukkanin wayannan abubuwan da ke faɗa dukkaninsu akwai su, suna nan a cikin littafi Kashful Hijab amman talaqa bi Sheikh Ahmad Tijjani min al-Ashab. Yana da sahabbansa kuma da tarihin su zube, yadda zaka ɗauki tarihin wane Abubakar da Umar da Usman, haka su ma haka a zube da sahabbansa. Yawa, saboda haka duk wani siga na annabta da kake kallo sai da ya ɗauke ta. Ya ji tsoro ne in ya fito ya ce shi annabi ne, yawa, za a iya kashe shi. To sai ya dakata a nan, ya shiga rigan musuluncin ya makale da wannan, ya dinga batar da mutane. Amma wallahi asali inda ya samu dama, wallahi ya rage ne bayyana shi annabi ne kawai. Duk wani salon annabta wallahi ya zo da ita, ba abin da bai zo da shi na annabta ba, babu. Yawa, ka koma ka je ka karance shi da kyau ka gani. Yawa, to shi yasa an kaga muna magana, to alhamdulillahi mu mun san su ne. Ka san idan mutum ya san ka a cikin littafin ka ya gama da kai, kawai sai dai kai haƙuri. Yawa, ka daina yadda da maganar da suke faɗa na baki da wayannan yan yawon maulidin, wayannan duk ba yan dariga ba ne, wayannan yan hayaniya ne kawai wayannan. Ya mu muna magana da wane ne? Da ru'asaul afa din ne, asalin gidaddimammun mushrikan wanda suke yin abin da gaske. Yawa, wanda suke yin abin da gaske, yan 419 din, maha'inta masu cutan al'umma, to da su muke yi. Amma wayannan yan yawon maulidin, kai rabu da su da Allah malam. Mutumin da baya sanin ma shi dan dariƙa ne, sai idan watan maulidi ya shiga saboda mata zai je ganin ƙirjin mata a bakin hanya kafin tukunna yake tuna ranar maulidi ne shi. Shi a ranar maulidi na dan dariƙa, ana gama maulidi kuma shikenan ya fita. Kuma baka zama dan dariƙa sai ka je ka karɓi dariƙa fa, sai ka je ka karɓa a gaban shehu. Shi yasa yanzu ko mahaifinka ya rayu, in dai bai je karɓi dariƙan ba, shi ba dan dariƙa ba ne. A ba dan dariƙa ba ne ba. Ai kai ba dan dariƙa ba ne in baka je ka karɓa ba, kai ba dan dariƙa ba ne. Sai ka karɓa tukunna. Wani baya ba mu wani, ai sai ka je wajen muqaddami. Kuma muqaddaman ma da waliyan suna kishi da juna. Ba a yadda ka kai ziyara ma waliyin da ke nan, in waliyin ka ne ba a yadda ka je ziyara wajen ka kai ziyara wajen abin nan ba, wajen wani waliyin ba da suke gari guda ba. Yana cikin ka'idansu sosai ma, ba a ziyartar waliyai banda ziyaran waliyai, saboda waliyai suna kishi da juna. Kuma sai a zuwa ce wai wannan addinin ne, wai mutum a watan Ramadan wai ke tallata mutane wai ku shigo cikin ɗariƙa. Kana cire su a musulunci, kana kai su zuwa ga kafirci. Allah ya sawake. Wannan shine addinin Yahudawa. A taƙaice bari mu zo kan Nasara. Nasara su ma da kalan nasu shirmen. Daga cikin addinin Nasara ita ce addinin da ake jingina su zuwa ga Ummatul Masih Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alaihi salam, wa huwa al-mab'usu haqqan ba'da Musa alaihi salam. Shine wanda Allah ya turo bayan Annabi Musa. To amma bayansa shi ma an samu bambance-bambance, sai dai akwai cikin ɗalibansa waɗanda suka zauna akan addininsa na ƙwarai. Akwai irin su Ariosius, ɗalibai ne na wani na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda su ba su canja ba. Yawa, amma sora su akwai wanda suka samu matsala. So yana cikin mafi muhimmanci na addinin su ci shine kaifiyatu nuzulihi wa ittisalihi bi ummihi. Suna siffanta yanayin saukan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da yadda mahaifiyarsa ta haife shi, wa tajassidil kalima, da kuma haduwan kalma a kansa, kaifiyatu su'udihi, kaifiyan hawansa zuwa sama, wa ittisaluhu bil mala'ika, haduwansa da mala'iku, wa tawahhadal kalima, da yadda ya haɗu wajen kalma guda ɗaya. Duk suna siffanta wannan. To su ma akan bata suke, saboda a cikin su akwai firak su ma daban-daban. Akwai firak na annasduriya, sannan kuma akwai firak na yaqubiyya, wayannan wanda ake kiransu da suna ashab Yaqub, wanda suke ganin cewa su in qalabatil kalima lahman wa daman fasara al ilahu huwal masih. Suke ganin cewa wato ainihin kalma ta juya zuwa ga jini, kalman Allah ta juya zuwa ga jini, saboda haka Annabi Isa ya koma Allah. To kaga wannan akwai kwaba a cikin wannan da rashin fahimtar rayuwa gaba ɗaya ma wannan kenan.
To su ma da kalan nasu barnan. So sai mu zo majusawa. Majus, addinin majus yana takaituwa ne akan wasu dalilai guda biyu. Dalili na farko shine bayanu sababi imtizajin nuri bizulma, wai ta ina haske ya cakuɗa da mene? Da duhu. Sannan kuma bayanin khallasin nuri min zulma, ta yaya za mu yi mu wofantu daga duhu yanzu mu koma haske? Wai akan wannan suke gina addinin. Na gaya muku majusawa akan cewa ta yaya suka zama majusawa shine ta hanyar da an daga littafin su, littafin su an daga shi. Saboda haka suka zamto majusawa, ba su da littafi a hannunsu sakamakon sabon Allah madaukakin sarki. Wasu suka koma bautan wuta, wasu suka koma bautan abubuwa da yawa, har aka zo aka samu masu bautan ma har da masu bautan farji a cikin su. Yawa, kamar yadda a Indiya da aka samu addinai ratata suna nan. Akwai addinin Ogoriya, addini ne wanda su sun yadda dan adam idan ya mutu, wanda yan mai tatsi ne, yan Qur'ani zalla ya kala kato kenan, sun ɗauki kaso daga cikin addinin wayannan Ogoriya din. Idan mutum ya mutu, ka san yan kala katon da in mutum ya mutu sukan cinye shi, cinye gawan suke yi. To Ogoriya su ma haka suke, idan mutum ya mutu sai su gasa shi, su soya, su cinye sosai, ba sa biso su cinye mutum suke. To wannan yana cikin dalilan da an zargi yan mai tatsina a baya, yan da awan kala kato shekaru 40 baya, ai su ma ba a ganin bison su. Yawa, ka tambaya a Maiduguri a baka labari. Yawa, har sai da aka zarge su da suna cin naman mutane ƙwarai da gaske. Idan nasu ya mutu ya su soya shi kawai shikenan su cinye. To akwai ayin da tace kada ci mutum ne? Ai babu. Ai kaman ɗaya daga cikin ɗalibansu ne a Kaduna, ranan sunan ɗansa ya je ya samo kare ya yanka ya soya, aka yi bandan kare malam, ya raba biredi kawai, jama'a suka ci gaba da ci ranar suna fa. Suka masa ta ce a kawo ayin da ya ce kada ci kare, a kawo ayan. Ai daga bakara hannasu babu inda Allah ya ce kada ci kare. In akwai kuma su kawo. Ai babu. To haka babu ayan da Allah ya ce kada ci mutum ai. Ko akwai? A ran akwai ne? Babu. Su sun ce ba za su imani da hadisi ba. Kaga ai an bata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, an yi addinai daban-daban iri-iri a baya, wanda kuma makoman wannan addinin ita ce bata kawai. Babu wani addinin da zaka yi ka tsira irin addinin musulunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahil islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitabu, wa'anda aka ba su littafi ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan lokacin da ilimi ya zo musu. Ilimin wa? Ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bagyan bainahum, domin keta da yake tsakaninsu, ba sa son a yi musu maganan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son maganarsa. Allah ya ce wa man yakfur bi ayati Allah, duk wanda ya kafirce wa ayan Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle dai samu Allah madaukakin sarki mai wato ainihin tsananin ukuba ne da kuma hisabi. Imam al-Qurtubi yake cewa wa makhtalafa alladhina utul kitab, ya ce akhbara ta'ala an ikhtilafi ahli al-kitabi annahu kana ala ilmin minhum bil haqa'iq. Allah madaukakin sarki ya ba da labari ne akan cewa lallai wayannan mutanen Ahlul kitabi suna da ilimi akan abin da suka saba masa. Wallahi suna sane, suna sane duk abubuwan da yake faruwa, suna sane da shi. Wannan ya saka Imam Sa'adi a cikin tafsirin sa na Tafsirul Karimur Rahman, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayan yake yin ishara, yayi ishara mai kyau da ya zo bayani akan inna dina inda Allahi al-Islam. Yana cewa ya ce ai addinu alladhi la dina lahu siwahu wala maqbulun ghayruhu huwa al-islam. Yace addinin da babu wani abin da babu wani addini saɓani shi, kuma babu addinin da Allah zai karɓa, shine addinin musulunci. Wa huwa linqiyadu lillahi, shi kuma shine sun kuyar da kai wa Allah wahdahu, shi kadai, zahiran a fili wa batinan da ɓoye, bima shara'ahu, cikin abin da Allah ya shar'anta, ala alsunati rusulihi, amini, a harshen manzanninsa. Allah ya ce wa may yabtaki ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bi wani abu sabanin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati minal khasirin, a ran tashin alkiyama yana cikin asararu. Yace saboda haka faman dana bi ghairi dinil islam, duk wanda ya addini ba irin na musulunci ba, fa huwa lam yadil lillahi haqiqa, to bai addini dan Allah ba na hakika ba, li'annahu lam yasluku at-tariqa alladhi shara'ahu ala asrati rusulihi, domin bai bi hanyar da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ma wani wato ainihin annabawansa ba. Wannan kenan.
Sannan sai ba da labarin abin da ya sa su Larabawa, abin da ya sa su Ahlul kitabi suka ki, ai sun kire domin mene? Domin kiyayya da yake cikin zuciyarsu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, lalle ka sani yana cikin wato ainihin bata wacce take mai nisa, bata kuma wacce take mabayyaniya. Karkashin wannan ne muka ce za mu kawo bayani akan addinin da shi Shehu Inyasi ya mutu akai. Addinin da Shehu Inyasi ya mutu akai. Na ce addinin da ya mutu akai saboda lokacin da ya zo mutuwa ba musulunci shi ya jaddada ba. Ai manzo Allah ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, ko duk wanda ƙarshen zancen sa ya kare da la ilaha illallah ya shiga aljanna, inji manzon Allah. Ba zai shiga bai ce ya shiga insha Allah ta'ala. To ƙarshen Shehu Inyasi da ya zo mutuwa me ya kamata yi? Ya jaddada la ilaha illallah ko ya jaddada musuluncinsa? To amma a'a, tafiya yake yi. Yana cikin dalilan da muke kafa kan cewa ganin cewa ita wannan Tijjaniya addini ce, jaddada addinin tijjaniyan yake yi. Kuma mun san inna dina inda Allahi al-Islam. Idan ka taho cikin wannan littafin mai suna Hayatu Gausi Zaman, littafin wane ne? Rayuwan wai Gausu Zaman, shine Shehu Inyasi. A shafi na 37 ya kawo labari na mai ne na rasuwan Shehu Inyasi. Bari ka ji yadda ya mutu. Daga shafi na 36 ya ce wafatuhu wai radiyallahu anhu, ya ce rasuwansa yau musabti, ya ce ranar Asabar ya rasu shiwa Shehu Inyasi, ba da muntasifin nahari, da rana, wa 15 Rajab, ranar 15 ga watan Rajab, sana a shekara ta 1395 hijiriya, ala sahibiha afdalu salatu wa taslimi almuwafiqu bi sana 1975 miladiyya. Shekaran abin nan kenan ko zai kasance 1975 miladiyya, zai kasance kusan shekara 40 kenan, 1975 ko zai kasance 1975, ya kai shekara 40 da kusan bakwai ko sosai, shekara kusan 40, 48 ma, shekara 40 ko a ya fi 40, ya fi 40, kusan 48 ne mala da tara ma ko 49, kusan shekara 49. Ya ce wa muddatu hayatihi radiyallahu anhu kama taqaddama 75 sana. Ya rayu ne shekara 75. Ka saka suke ƙarya, ya rayu shekara 75, ya yi yara 75, ya wai ya leka garuruwa 75, yawa, ya auri mata 75, yawa, haka suke faɗa. Ya bar jikoki 70, komi nashi 75 biyar ne. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu mala, Allah ya sawaki. Yawa, sai ya ce ya rasu ne yana tare da wato ainihin da dan uwa da ɗansa ne ko dan uwansa Muhammad Kabir, alladhi kana mahu qabla wafati bi London. A London ya mutu kasan. Huwa wa hafiduhu Hassan Cisse, shi da jikansa Sise ɗin nan. Kala aka ce min adatihi, wai Shekul Islam yana cikin al'adansa ay yaktima alqur'ana marratayn fi kulli usbu'in, wai yana karatun Qur'ani a kowane sati, kama taqaddama walamma kana fi London, lokacin da ya kasance a London, wa katama alqur'an yawmul juma'a, sai ya gama karatun Qur'ani ranar Juma'a, ba'da salatul isha'i, bayan sallan isha'i, qabla wafati, bayan mutuwansa, bi yawmin, da rana ɗaya. Wa asbahana yawmas sabti qala li aina misbahati, aina misbahati. Ranan Asabar ya ce sai waye gari yana ce mun ina carbinsa. Yace fa ataituhu iyaha, sai na bashi. Wa qara'a subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wa qara'a wirdahu wa ba'da tamamil wirdi, sai ya karanto wannan wuridin. Akwai wata wuridi da yake idan zai yi wani abu, aljanu yake kira. Ka san da shi da Shehu Tijjani duka suna amfani da aljanu. I'm telling you, malai, ina gaya ma, idan Shehu Tijjani a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al Abadiyya yana tsafi, har yake faɗan cewa amana ya sab li yakuna minal mu'minin, sunan aljanin sunansa Sab da yake kiransa. Da wannan aljanin ya zo ya yi wani shirka, Shehu Tijjani shi da kanshi abin sai da ya tsorata shi, ya ce Sab, anya mu yi imani fa dan mu kasance daga cikin musulmi. Wannan shirkan fa kafirci ce. Shi kansa ya ga kafircin da ya fi karfinsa. Kuma wannan aljanin kusan shi ya umarni wa Shehu Tijjani baya sallan Juma'a.
Shi ya faɗa da bakinsa, yana nan a cikin Ifadal Ahmadiyya. Ka san mu ba ma ƙarya, daɗin ƙarya hallara wai. Duk abin da muka faɗa mun san inda yake, za mu gwada maka. Da bakinsa ya faɗa, ya ce baya yin sallan juma'a, kuma hana shi aka yi. Yawa. To haka kuma haka Shehu Inyasi, akwai aljanin da yake kira, in ya zo duk abin da zai yi, in ya tsaya sai gaji ya ce ya hadarata Sheikh Uhuduri, sai ya kira wannan aljanin. Su duk abin da yake buƙata suke masa. Yawa. So saboda haka mutane ne matsafa ƙwarai da gaske. Kuma akwai malam mai dan koko Shagamu, Allah ya masa rahama. Kafin ya rasu, saboda in yi ma mutanen nan sanin kwakwaf, sai da na taba zuwa wajensa a Kano. Malam mai dan koko Shagamu, duk wani dan ɗariƙa ya san shi, abokin Inyas ne tight. Duk wani mushe tare suka ci. Inyas bayi da amini a Afirka irin malam mai dan koko Shagamu. Duk wani shirka da yawo da kake ganin an yi ta, tare suka yi shi. Yawa, kuma shi yake tabbatar da cewa lallai Inyas na tsafi. Ba wai a cikin wannan yana yi. Allah ya masa rasuwa. Har wasu 'yan ɗariƙa sun nemi rayuwarsa. Kafin ya rasu Allah ya sa ya mene, ya abin nan ne, ya tuba, ya bari. Ya yi tsawon rai sosai, yana ga ya doshi kusan, ya kai kusan shekara 100 fa kafin ya rasu. Dan yana university lokacin, ina tsammanin ya rasu. Yawa. To kaman a garin nan ne, kun san a garin nan ma akwai wanda ya zamo Allah ai ya bari. Shine ga sunan bawan Allah nan, gidansa na nan Gwallaga. Malam, kaga sunansa ya kwanta mun, shi yana cikin jigajigan izala wanda suka kafa izala a garin nan. Malam Gidado. Malam Gidado. Malam Gidado kan na raye ai, kai dai bai da lafiya ne, yana raye. Malam Gidado ya zamo Allah. Inyas ya mai da shi Allah, ya zamo Allah kafin tukunna ya bari. Wallahi sai da ya zamo Allah tukunna kafin Allah ya taimake shi ya bari. To shine sai yake faɗa, ya ce masa atini giza'i, kawo mun abinci na. Wa huwa sakinun haula sariri, yana zaune a gefen gado. Wa ataituhu laban, ya ce na bashi nono, wal ataya da ataya, wa sharabahu ma yasha, summa taja'a wa nama wa lam yastayqiz illa ba'da nisfin nahari, fastawa jalisan wastaqbala al-qibla wa ada ila tijaihi yaqulu. Lokacin da ya sha nono ya koma ya kwanta ya dawo, ya ce bayan wasu 'yan lokuta kawai sai na je yana cewa ya rabbi, yana ce ya Allah khamsu daqaiq, ya Allah ba ni minti 5, ya Allah ba ni minti 5. Ya ce da wannan fatuwofiya da wannan ya mutu, ba da shaɗu Allah ila illahu ya mutu ba. Gashi nan a cikin littafin ko kuka rubuta, ko kuka rubuta mun karanta kuma a ce muna tsokana. Yawa. Shi dai Inyas ba da ashhadu an la ilaha illallah ya mutu ba. Cewa ya rabbi khamsu daqaiq, ya Allah ba ni minti 5, da ita ya mutu. Minti 5 ashhadu an la ilaha illallah ne. Kuma shine da ka zo ka mana ƙarya ka ce shi wali ne, wallahi ba wali ba ne. Wallahi ba waliyi ba ne. Wallahi Shehu Inyas ba waliyi ba ne, dan waliyi ba zai wannan barnan ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan kenan. Ka ji wannan? To sai ka dan ƙara gaba kaɗan. Hassan Cisse dan uwan sannan wanda suke tare yana ba da labari ya ce Inyasi ya kira ni wa kala ya ce min izan ya Hassan, ya ce min ya Hassan. Qultu, nace masa labbaika. Kafin ya mutu kenan ya ce qala li, ya ce mun fa'alam, ya ce ka sani, ka sanar da duniya bi anna kulla shay'in lahu haqqun, komi yana da gaskiyansa. Fa tu'di kulli zai haqqin haqqahu, komi na da haƙƙinsa, komi ka bashi haƙƙinsa. Fa inna tijaniyata laha shurutun, ya ce ka sani addinin Tijaniya tana da sharadinta kamar yadda musulunci yake da sharadinsa. Batiniya na ɓoye wa zahiriya da na fili. Yace almar'u la ya'lam hal khata'a zahiraha aw batinaha. Yace shin mutum ba zai iya sanin yayi kuskure a zahirinta ko a ɓoyenta ba. Yace to ka gaya wa duniya ana tijjaniyun, ni dan Tijjaniya ne. La a'lamu hal khata'atu am sadattu, shin ban sani ba ni na yi daidai ko kuma na kasance na yi kuskure ko na kasance akan daidai. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan, ya ce domin ni ina so in mutu a batijjani, kuma a batijjanin ya mutu ba a musulmi ba. Inda ya ce yana so ya mutu a musulmi, da Allah ya bashi buɗe baki ya ce la ilaha illallah. Saboda haka da mene ya mutu? Ya rabbi khamsu daqa'iq, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5, da ita ya mutu.
Ya mutu. Shine ya ce ina so in mutu a Tijjani, wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a Sheikh Tijjani. Yace yana so Allah ya tashe shi tare da shehunsa Shehu Tijjani, ba fa tare da annabi ba. Ka ji dalilin da yasa nace maka addini ne mai cin zaman gashin kanta. Kai addu'a kake Allah ya tashe ka tare da wa? To shi yana addu'a ne Allah ya tashe shi tare da wa ne? Da Shehu Tijjani. Yawa. Yace walizalika jaddidili ɗariƙar Tijjaniya, ya ce don haka ba ni ɗariƙar Tijjaniya yanzu in sake karɓa. Gashi nan ba ba shi musulunci ba fa, a jaddada masa ɗariƙar Tijjaniya ya sake karɓanta. Kala sai ya ce Sayyidi Hassan Sisi ya ce wa ana lam unazi'uhu, ya ce ban yi jayayya da shi akan abin da ya umurce ni ba, ma amarani, wa jaddattu lahu ɗariƙa, na jaddada masa shiga ɗariƙa ya sake karɓanta. Yana dab da mutuwa fa. Kaji summa akhadha al-misbahata, yana karbanta kuma sai mene? Sai zo ya mene? Sai ya ɗauki cazbi, wa qara'a wirdahu, ya karanta wirdinsa. Ba'da zalika, bayan haka, fa sharibal labanu, sai ya sha wannan nono, wal ataya, ya sha ataya, wa nama, ya kwanta bacci. Yana tashi shikenan sai mene? Sai ya fara ya rabbi khamsa daqaiq, ya rabbi khamsa daqaiq. Wallahi tallahi idan ka so kana ce bawan Allah ne ya mutuwan jaki akan bola. Ka jaddada addinin da Annabi Muhammad bai zo da shi ba a daidai lokacin da kake gargara na mutuwa, kuma ka kare da ya rabbi khamsu daqaiq, ya Allah minti 5, kuma a zo ana ƙarya wa mutane kai waliyi ne. Ta wace hanya? Saboda haka mutane su fahimta, Shehu Inyasi addini ya zo, Shehu Inyasi bai mutu akan addinin musulunci ba, akan addinin waye mutu? Addinin Shehu Tijjani. Abin da ya ce a jaddada masa kenan, kuma shi Sisi ya jaddada masa. Yawa. In ta muku zafi sai ku goge abin da ke cikin littafin, amma dai abin da muka samu shi za mu karanta wa al'umma don su gane. Wannan shi ne wannan labarin. Je ka nemi wannan littafin, Hayatu Gausi Zaman, wai rayuwar gausu na zamani. Ka je ka nema ka yi karatu a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya samu wange lafiya. Wannan shi ne. To kai yanzu za ka amince ka yi irin mutuwan da ya yi ne? Eh malam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Inna dina inda Allahil Islam. Allah ka kashe mu akan addinin Annabi Muhammad. Wallahi tallahi ko Ibn Taymiyya ba zan yi addu'a in ce Allah ka hada ni da Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya wa? Ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu addu'a muke Allah ka hada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine addu'a Allah ya hada shi da wani? Wai da shehunsa. To Allah ya hada ku, ya raba ka da Annabi Muhammad kuma. Shine. Allah ka shiryar da mu. Yawa, an cutar da bayin Allah malam. An kawo musu addini, an kafa musu shi addini, addinin daban, musulunci daban, da sunan addini. Har su zo suna haya gaga, suna da bakin magana wa mutane. Inna ad-dina inda Allahil Islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, irin mutuwan da zai yi kenan ko. Wa makhtalafa alladhina utul kitabu, ma'abuta littafi ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahum ilmu, sai bayan lokacin da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, domin keta da ke tsakanin su. Allah ya ce wa man yakfur bi ayati llahi, wallahi duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah bayan ya gansu da gaskiya, fa inna Allaha sari'ul hisab, to ya sani Allah mai saurin hukunci ne da hisabi. In kai wasa sai kai irin mutuwan Shehu Inyasi. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na malam muje fa in hajjuka.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Na'am.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Na'am.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Na'am.
والله بصير بالعباد.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa in wato ainihin fa in hajjuka ko Allah madaukakin sarki ya ce idan suka yi jayayya da kai, faqul aslamtu wajhiya lillah, ka ce musu ni na miƙa wuya, na miƙa al'amari na wa Allah madaukakin sarki, wa man ittaba'an, da dukkanin waɗanda suka bi ni. Wa qul lil ladina utul kitabu, ka faɗa ma waɗanda aka ba su littafi, wal ummiyina, da waɗanda suke al ummiyin.
Mu yi magana kan ummiyin dazu. Su ne wa'anda mene? Wa'anda ba su da littafi. Cikin Larabawa kenan, wa'anda su kai aiki suke a mene? A jikin Ka'aba. A aslamtum, ka ce musu ko kun mika wuya kun musulunta? Fa in aslamu, idan kun mika wuya, faqad ihtadaw, to hakika kun shirya. Wa in tawallaw, idan kun juya baya, fa inna ma alaikal balagh, to ku sani mu Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad ne a matsayin mai isar da sako. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kasance yana kallon bayi, duk abin da kowa yake aikatawa Allah na kallon sa. To saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah da shi shine mene? Ya gaya wa mutane gaskiya. Idan kun ɗauka ya rage naku, in ba ku ɗauka ba kuma to shikenan. In alaika illal balagh, aikinka shine isarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki ya gaya masa, ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik fa in lam taf'al fama ballagta risalata.
فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce in ka isar da sakonka shikenan, in baka isar ba kuma ka isar da sakonka kai shikenan. Wallahu yasimuka minan nas, Allah madaukakin sarki zai kare ka daga sharrin mutane. Allah madaukakin sarki ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiryarwa shi aikin waye? Aikin Allah ne. Allah madaukakin sarki ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah madaukakin sarki ya ce innama anta muzakkir lasta bi musaitir. Kai ba me kai mai tunatarwa ne, ba mai tilastawa ba ne kai. Kuma ba lalle ba ne Allah madaukakin sarki dan kana da awa dole sai ya gwada maka mutanen da suka shirya sanadinka ba. Fa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum summa Allahu shahidun ala ma ya'malun ko ma yaf'alun.
Na'iduhum aw fa ilaina
Allah madaukakin sarki ya ce fa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum, ko dai mu gwada maka cikin abin da Allah madaukakin sarki ya alkawarta maka, wanda kai wa'azi su shirya sanadinka sai Allah ya gwada masu. Aw natawaffayannaka, ko Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwanka sai bayan mutuwanka tukunna kafin sai mutanen su shirya. Ai da ku ga misali basit shine ga Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya kara, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ya ilmantar da mutane, ya karantar, amma kusan bayan rasuwarsa mutane sun fi karɓan da awasa sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rayu musulunci bai zo mana nan ba. Mun musulunta ne, musulunci ya zo hannan ne a lokacin daular Umawiyya. Ko ba haka ba? A daular Umawiyya, a lokacin malama, lokacin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, daular Marwaniyya al-Umawiyya. Da bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara nawa? Shekaru kusan 300 ko wani abu makamancin haka. Yawa. To ka gani kafin musuluncin ya zo nan. To ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san mu a matsayin musulmai ba, amma da awar da mene yanzu yadda musuluncin ya yadu a haka. Wannan kenan. To haka Allah madaukakin sarki kai dai ka karantar. Karantar kawai ka mene saura ka barwa Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Wallahu basirun bil ibadi, Ubangiji Allah madaukakin sarki yana kallon bayi. Sai Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati Allah.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق
Na'am.
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب عليم.
Na'am.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da haƙi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, suke kashe waɗanda suke malamai, su ne waɗanda suke umarni da ya kamata a cikin mutane. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka musu bushara da azaba mai radadi. Sai Allah ya ce bushara, azaba ana busharanta ne? Amma sai Allah ya ce bushara, mummunar bushara kenan. Allah madaukakin sarki ce ulaika alladhina habitat a'maluhum, su ne mutanen da Allah yake bata ayyukansu fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma Allah madaukakin sarki ce ba su da mataimaka. Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala lahu a tafsirin sa na tafsirin Tabari ya ce minal Yahudi wan nasara, ana magana ne a cikin Yahudu da nasara.
Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq ila qawlihi qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Yace dukkanin su ana magana ne akan wa? Akan Yahudu da Nasara. Yace su ne al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara waɗanda suke kashe annabawa na Allah madaukakin sarki. So saboda haka akan su ayan take yin magana. Allah madaukakin sarki ya yi musu ishara da wato ainihin bone da za su iya samu gaba ga Allah madaukakin sarki. Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu ya ce ƙarƙashin wannan aya, ya ce za mu samu mas'aloli guda shida a ƙarƙashin wannan aya. Mas'ala ta farko, Abul Abbas al-Mubarrid ya ce kana nasu min bani Isra'ila ja'ahum nabiyuhum yad'unahum ila Allah azza wa jalla faqataluhum. Yace wato ainihin wasu mutane daga cikin banu Isra'il, Allah madaukakin sarki ya sa musu annabi da ya zo yana kiransu zuwa ga su zo zuwa ga addini wanda yake ingantacce, sai suka kashe shi. Faqama unasun min ba'dihim, sai wasu mutane suka tashi masu wa'azi a bayansu, su ma daga cikin mu'minai, fa amarahum bil islam, suka musu umarni da musulunci, fa qataluhum, su ma suka kashe su. Fa fihim nazalat hadhihi al-aya, akan su wannan ayan ta sauka, kuma Allah madaukakin sarki ya rusa su. Wato ainihin Abu Ubaida bin al-Jarrah ya kawo hadisi wanda aka rawaito daga gare shi, duk da dai hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda Imam Suyuti ya kawo cikin Ad-Durrul Manthur, wanda ya tabbatar da cewa wato ainihin Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin wato ainihin da'if, silsilatul hadisu da'ifa. Amma babu laifi mu kawo ma'anansa da yake cewa qatalat banu Isra'il 43 nabiyyan. Yace banu Isra'il fa sun kashe kusan annabawa ne guda 43. Ai kaga inda wannan hadisin ya inganta, sun ebo wa kansu ruwa, amma dai sun kashe annabawa da yawa fa. Yawa. Min awwalin nahari fi sa'atin wahida, ya ce daga farkon dare zuwa wato ainihin daga farkon rana zuwa wato ainihin washigari. Faqama mi'a rajul, sai mutum 100 suka tashi, wasna ashara rajulan, da mutum 12, min ubadi bani Isra'il, daga cikin masu bauta na bani Isra'il. Fa'amaru bil ma'ruf, suka yi umarni da kyakkyawan aiki, wa nuhu anil munkar, suka yi hani da mummunan aiki. Faqatalu jami'an, su ma duk suka kashe su fa yaƙin nahari a ƙarshen rana. Tabdi. To wa fihim unzilat hazihi al-aya, akan su wannan ayan ta sauka. Kaga yanda wannan ya tabbata, ai ina ga tabdi, ai da sun taro match tsakanin su da fitinan da ba su san inda za su data kare ba. To saboda haka ayan tana nuni akan wanda suke kashe annabawan Allah matakin farko. Yace magana na biyu, dallatil aya ala anna al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar kana wajiban fi umamil mutaqaddima. Ayan tana nuni akan umarni da kyakkyawan aiki da hali da mummunan aiki ga al'umman da suka gabata wajibi ne su akan su. Mu ai Allah ya sanya wasu suna iya daukewa wasu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Sai Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan kenan. To wannan yana gwada cewa su al'umman da suka gabata su wajibi ne akan su. Abu na uku, walaysa min shartin nahi ay yakuna adilan inda ahli sunna. Wanda yake so yayi da'awa da wa'azi ba lalle dole sai ya kiyaye dukkanin wasu ayyuka ya zama baya yi ba a wajen malaman ahli sunna. Kara zuwa na ma wa'azi ka ce to ai shi ma malamin yana kaza. A'a, shi ma mutum ne ya ajizi ne. To wannan baya cikin sharadi a mene a wajen ahli sunna, amma sharadi ne a wajen yan bid'a. Su suna ganin cewa idan da ka zamto mai wa'azi to sai ka zamo mene wankakke, kai zaɓaɓɓe ne, sai ya zama ma a wasu lokuta ma sallah ma ba za ka dinga yi ba tunda kai mai wa'azi ne. To kaga kana wa'azi amma baka sallah, ya kai kenan.
Bonono ke.
Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Sharadi na huɗu ya ce ajma al muslimuna fi ma zakar Ibnu Abdul Bari anna al munkara wajibun taghyiruhu ala kulli man qaddara alai. Yace dukkanin malamai musulmai sun yi ittifaki akan cewa magana da Ibnu Abdul Bari ya ce umarni da kyakkyawan aiki wajibi ne akan wanda yake da iko, dole yayi. In dai kana da iko ana barna dole ka kawar da ita. Sai dai ikon yana zuwa ne kadarar taka, kamar yadda malamai suka yi umarni. Duk wanda zai iya kawarwa da bakinsa sai yayi shiru ya kawar a zuciyarsa, to bai kawar ba. A cikin gidanka zaka iya magana, ƙofar gidanka ne ake zuwa ana shan wiwi, zaka iya fitowa kai magana sai kai shiru, sai ka kyamata a zuciyanka, kana shiga ana suna busa maka yaki a cikin gida.
Kaga zaka iya, kana da mallaki gidanka ne, kana iya kira musu hukuma ka ɗauki mataki, amma baka yi ba, to baka yi abin da ya kamata ba. Ina fata an gane. Kenan umarni da kyakkyawan aiki yana zuwa ne gwargwadon abin da zaka iya. Zaka iya kawarwa da bakinka. Wanda zai iya kawarwa da hannunsa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Wanda zai iya kawarwa da hannu, idan ya kawar da baki kawai, shi ma bai yi ba. Barna ne, wiwi ake so a zo a kafa dilan sai da wiwi a anguwanku, ko a kawo muku gidan kallo da zai zo ya kawo muku barayi a cikin anguwa. Za ku iya rubuta petition ku sa a kori abin, sai kuka yi shiru, kuka kame hannunku, ko ba kwa son matsala, ko ba kwa son damuwa, ko kar a dinga sa ku a cikin matsala, ko kaza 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 kaza. To ba ku kawar ba. Ku je ku yi magana, ku yi rubutu, ku ɗauki lauyoyi, ku shiga inda ya kamata a hana. Wannan shine ka kawar da abin da zaka iya. Ya kamata mutane su fahimci wannan. In baka gane wannan ba, sai ka tsaya kullum a mafi raunin imani kake. Yawa, wanda zai iya kawarwa da harshensa sai ya kawar da harshensa. Mafi rauni shine kawar a zuciyarsa. Kawarwa a zuciya, ka gani ka kawar da kai abin da ba za ka iya ba. Ka je gidan gwamnati ka samu gwamna da shi da matarsa suna ta tika rawa. Ka yi nasiha a kama ka je a kulle. Eh malam, sai ka bar wajen, ko ba gaskiya ba? Yawa, ai wani malami ne aka ce kullum kana yin wa'azi wa mutane akan su ji tsoron Allah, su daina kaza kaza kaza. Sai sarki ya ce a je a kira shi. Yawa, ya zo ya yi nasiha wa sarki, ya ce ban taɓa jin ka zo kana magana kana mana abin nan ba. Ya ce ai wannan babban gore, ya ce ranka ya daɗe, babban gore sai makokin ƙarfe. Ai ku naku sai Allah ne zai iya muku. Yawa, tunda shi dai ba zai iya faɗa a je a kama shi ba, a ɗaure ba. Yawa, to saboda haka tunda ba zai iya ba su ya ce ai ku naku nasihan Allah ne ya kamata. Sai saboda haka ku naku sai kun je can ne Allah ya gasa ku. Yawa, to shine. To saboda haka in dai zaka iya, to shari'a ta baka dama ne kai abin da zaka iya. In dai zaka je waje ba zaka iya kawar da barna ba, to ka zauna a gida, shi yafi maka alkhairi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mas'ala ta biyar yake cewa wato ainihin rawa al'a'imma an Abi Sa'id al-Khudri suka yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zalika adaful iman. Yace wannan al'amru bil ma'ruf bil yadi alal umara'i, ya ce wannan ana yin sa da hannu ne shugabanni suke yi, wa bil lisani alal ulama'i, da harshe malamai suke yi. Shi yasa da ga kullum in mun gani sai mun yi magana. In dai Allah madaukakin sarki ya sa kana iya karanta, to ka shiga jarabawa kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza zahara al fasad wa sakata al alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana malami ya gani yayi shiru, Allah ya tsine masa albarka. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka shi yasa ka samu jarabawa, in dai kana iya budewa ka karanta, to jarabawa ya same ka. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci kawai. Wannan kenan. Wa in lam yumkinuhu, ha, ya ce fal munkaru wa bil qalbi ala du'afa, ya ce kai shi da zuciya kuma akan maraunata ne. Mai raunin da shi ba zai iya komi ba, yana kallo sai ya yi shiru. A cikin gidansa ma dama an fi ƙarfin sa. A cikin gidansa ma baya iya sawa, ballanta ya hana, ballantana kuma ya fito waje iya sawa ko ya hana. Yawa, shi yasa nake ta faɗa da babban murya. Yawa, kaga wannan karatuttukan da muke yi ba wani ne ya samu ba, ba za ka iya hanawa ba. Duk gunagunin da za ka yi a cikin anguwan nan ba za ka iya hanawa ba, ba za ka iya ba ne, ba za ka iya ba. Iyaka kawai idan bai maka ba ne lokacin da na hura sifika na zan yi ka fita anguwa, shine kawai. Yawa, ba za ka iya ba ne, har abada ba za ka iya ba. In kana jira ka ji wannan sautin sai ranan da ba za ka ji ta ba sosai, ranan da na mutu, wallahi tallahi, insha Allah ta'ala. Wannan shine. Amma babu wani wanda ya isa ya iya hana wannan karatun, wallahi babu shi. In kuma kana ga za ka iya, bismillah, ka jarraba, ka jarraba, jarraba ka gani. Sai ka jarraba za ka gane ba zai yi ma ba. Yawa, shine. Saboda haka wannan al'amur bil ma'arufi wan nahyi anil munkar, kowa na iya yin abin da zai iya ne. Duk wata barna da muka gani, duk wata barna da muka gani, za mu iya kawar da ita gwargwado abin da za mu iya. To al'umma ba sa zama lafiya sai a lokacin da suka haɗa kansu, in sun ga barna za su yi maganinta. Barna ce za ta shigo anguwa, kai kana da ikon da za ka iya kawar da wani abu, amma dan ganin cewa ba kai ne kake jagorancin abun ba, sai ka fito ka fara faɗa da masu ƙoƙarin kawarwa. Munafurci ne wannan. Ko ka ja gefe ka haɗa kai da wasu ka yi magana, ka ja gefe ka haɗa kai da wasu ka yi wata magana, wannan munafurci ne, baya barin al'umma su motsa. Duk al'umman da munafurci yayi yawa a cikin su ba sa ci gaba.
Yawa, ba za su taɓa ci gaba ba. Saboda haka umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki abu ne wanda Allah maɗaukakin sarki shi yake wato ainihin tabbatar da shi gwargwadon abin da wato ainihin ya so. Kai kuma aikinka ne ka ɗauka ka mene, ka yaɗa shi. Yawa, ka ɗauka ka yaɗa. Iyaka abin da za mu iya kenan, abin da za mu iya shine kake ganin muke yi. Yawa, saboda haka idan ba za ka iya ba, ka je ka ɗauki kai ma abin da za ka iya. Kowa da irin gudunmawa da zai ba wa society. Amma ka zo ka ce da ka yi faɗa da abin, wallahi baka isa ba, ƙaryarka ta sha ƙarya. Yawa, insha Allah ta'ala wannan ya fi ƙarfinka, sai dai ka kama wata hanya ta daban. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na biyar, abu na shida kai, yake cewa wato ainihin rawa Anas bin Malik yana faɗa yake cewa ya Rasulullah, mata natrukul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar? Yace yaushe za mu bar umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki? Sai ce iza zahara fikum ma zahara fil umami fi umami qablakum, idan ya bayyana a cikin ku irin abin da ya bayyana ga al'umman da ya gabace ku. Kullum muka ce ya Rasulullahi, manzo Allah, wa ma zahara fil umami qablana, menene abin da ya bayyana ga al'umman da suka gabace mu? Kala ya ce al mulku fi sigarikum, lokacin da mulki ya wayi gari yana hannun kananunku, jahilai kenan. Wal fahisha fi kibarikum, alfasha ya koma kan manyanku. Wal ilmu fi ruzalatikum, ilimi ya koma kaskantattun cikin ku su ne waɗanda suke kaskantar da ilimi a hannunku. To a wannan lokacin shikenan, a lokacin baka yi saka umarni da kyakkyawan aiki kai hani da mummunan aiki ba. To kuma yana kan tafiya yana bibiyan al'umma. Da cewa hadisi ne wanda Imam Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Al-Albani ya gwada cewa hadisi ne wanda yake wato ainihin da'ifi. Saboda haka idan kana da hankali da sanin ya kamata, idan kaga an bayyana ana umarni da kyakkyawan aiki ana hani da mummunan aiki, addu'a kake ma masu yi kawai. Yawa, amma kar ka zamo cikin waɗanda za su shiga suna faɗa da abin dan ba za ka kai labari ba. Wala ba za ka kai labari ba. Duk ƙarfinka da kake gani, duk yadda kake jin ka kai, wala ba za ka kai labari ba. In ka ce za ka ebo faɗa da masu wa'azi, wala ba za ka kai labari ba. Yawa, tun da Fir'auna ya buga ya haƙura, wala kai ma sai ka buga ka haƙura. Duk yadda kake ganin kana ji da munafurci, amma ni na yi imani da wani abu ne, na rantsi da Allah ba za ka je ka kulla mun wata munafurci ba ko a hukumance wacce ta saba wa doka, wanda ni kuma zan zo in fahimci kai ne kuma in barka ba. Sai na bi hanyar da ya dace da doka, kai ma hukunta ka. Ka ɗauki takarda ka rubuta, ko bayan shekara nawa ne, wala ba zan barka ba. Wance ma na barka da Allah, a'a, wallahi tallahi sai na rama abin da kai, sai na maka, ka ji ko da daɗi kai ma. Yawa, saboda ba mu da kes da kowa, ba mu da subject da kai. Haja ce ta annabinmu mai gidanmu muke mene, muke yadawa. In ta maka tsaya ka saurara, in bata ma ba ƙara wuta, shine kawai. Amma idan ka ce za ka fito ka yi faɗa da wannan, to ka jarraba, nan za ka gane wa inna jundana lahumul galibuna. Sosai ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ikal ladina habidat a'maluhum. Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan su ne wa'anda Allah ya bata aikin su fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mai taimakon su. Duk wanda ya tsaya ya ce faɗa da addinin Allah zai, to ka jira ƙarshen sa, wala ba zai kai labari ba. In ga daran ka kuɗi, wallahi sai ya kare. In ga daran ka kwanciyar hankali, to sai Allah ya jarabce ka da mene, da hawan jinin da zai kashe ka. Idan ga daran ka wato ainihin nutsuwa a cikin gida, sai Allah ya daga mashi. In dai ka ce faɗa da masu karantarwa za ka yi, wala ba za ka kai labari ba. Duk ƙarfinka. Sunna ce ta Allah madaukakin sarki, shine ula'ika alladhina habidat a'maluhum, su ne mutanen da Allah madaukakin sarki ya bata aikin su gaba ɗaya, a'maluhum fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mai taimakon su. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin mutanen da Allah zai taimaka. Allah ya ce, shine Imam Sidi ya ce wastahaqqul azab al alim, kuma sun cancanci azaba mai girma. Walaysa lahum nasirun min azabillah, babu wanda zai taimake su daga azaban Allah ya katange su, wala munqizun min uqubatihi, kuma babu wanda zai kawar musu da uquban Allah madaukakin sarki idan ya wato ainihin saukar musu. Wannan shine abin da ayoyin a takaicen takaitawa suke ɗauke da shi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, idan akwai masu tambaya sai su yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A jiya akwai wani bawan Allah da yake tambaya akan cewa wani tafsiri ne muke amfani da shi. Har nake masa ishara akan cewa idan ya bibi karatun da muka yi a ranar farko, a duk shekara idan na zo kafin in fara tafsiri nakan yi ishara akan tafsiran da nakan yi amfani da su. Ba na itimadi akan tafsiri guda ɗaya ni. Alal akalli nakan yi karatu a cikin tafsirai kaman guda haka. Ka duba tafsirin Jami'u Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, sannan ka duba wato ainihin Baharul Ulum na Imam Samarkandi, ka duba Taysirul Karimur Rahman Na Imam Sa'di, sannan ka duba Ibn Kasir a wasu lokuta, sannan ka duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ka duba tafsirul Maragi, ka duba in ka lura tijwal da aka ga nake yi. Tijwal nake yi, ina kewayawa cikin tafsirai, bana itimadi akan tafsiri guda ɗaya ne. Wannan kenan. Sai kazalika kuma kana iya duba Ad-Durrul Manthur na Imam, wato ainihin Imam Suyuti, sannan tafsirul Baghawi, sannan Safwatu Tafasir wanda nakan fito da shi a wasu lokuta a nan wajen. Sannan idan na zo bagantu akan luga, to nakan yi itimadi akan tafsirul Kashaf na Imam Zamakhshari. Alal aqalli mukan yi tijwali akan kusan tafsirai tara idan za mu yi tafsiri a nan wajen. Saboda haka kaga a matsayin ka na ɗalibin ilimi, hakki ne akan ka kale ka can, ka ka nan, ka duba nan, ka zo ka ɗauka domin ya amfani ka. Dan ban ɗauki cewa ni lokacin da zaka zo ka sanya tafsiri a karantar da ni da malamai na suka yi, ka sanya tafsiri kana ta karanta baki wa mutane tur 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 tur, ana ba tafsiri kake yi ba kenan, kana karanta bakin da malamin wancan malami shi ma ya rubuta ni. Sama abin da ya shafi wato ainihin ahkam na ayoyin, zaka samu wannan malamin ya kawo wani, wancan ya kawo wani, wannan ya kawo wani, wannan kuma wani ya kubuce masa. To idan ka hada a lokacin ka tattaro su a waje guda, to shine insha Allah ta'ala sai ka samu ya fita maka da mafita mai kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na akwai mai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta abin da ya shafi camfi.
Camfi at-tiyara. Na'am.
To, an na ji wasu malamai suna cewa in akwai camfi a musulunci din ma bai wuce akan abubuwa guda uku ba.
Na'am.
To amma me ingancin magana? Sun ce akwai akan mace, kan fili, ko abin hawa ne ko doki ne.
Na'am. Na'am.
To shi wannan ya tabbatar da cewa an akwai camfi ma akan wayannan ne akwai camfi ko yaya ne abin yake?
To gaskiya ni abin da na sani shine na san manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man tatayyara faqad ashraka. Dukkanin wanda yayi camfi to babu shakka yayi shirka. Eh. To saboda haka abin da ya shafi camfi gaskiya shirka ne a shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko da ana al'ummar da suka gabata, kala inna ma ta'irukum inda Allah. Saboda haka duk abin da ya faru dan adam musulmi ana so ya jingina shi zuwa ga Allah ne, ba ya camfi wani ba a gefe ba. Yawa. Sababi kuma daban, sababi ba camfi ba ne. Waja'alna li kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Sai mutum yanzu ka ajiye wayanka ka tashi, sai mutum ya zo shigewa kawai sai mene, sai ya taka. Sai ka ce dama shi karfa ne, duk abin da ya zo sai ya bata shi. Kaga wannan camfi ne, shirka ne wannan. Sababin shine mene? Mantawa kai. Shi kuma bai gani ba sai ya zo mene? Ya zama sababi na mene? Na lalacewan abu. Yawa, to kaga wannan sababi ne. Waja'alna li kulli shay'in sababa fa atba sababa. Sannan kuma kaddara ne, amma mummunar kaddara ta hanyar da Allah ya riga rubuta a wannan ranar dole sai wayan ta fashe. Ko bai taka ba dai sai wani sababi ya zo wanda zai sa ya fashe. Saboda haka abin da nafi yarda da shi a babin aqida shine man tatayyara faqad ashraka, duk wanda yayi tatayyuri to babu shakka yayi shirka wa Allah. Da hadisai ingantattu wanda suka tabbata cikin Bukhari da kuma bayanai mai tsayi wanda Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab yayi a cikin Kitabut Tauhid. Yawa. Kuma ishara da wanda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya cikin Al-Qaulul Mufid. Saboda haka abin da ya shafi camfi baya cikin tsari na addinin musulunci, abu ne wanda bai kamata ma mutum musulmi ya kusance shi ba. Yawa, ba daidai ba ne wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ba wani camfi akan mata ce mutum ya auro mai farar kafa, ya auro wani wane ne, duk wannan maganganun shirme ne kawai. Mutum ya dogara ga Allah madaukakin sarki. Akwai camfi, akwai kuma al'ainu. Shi al'ainu daban, kambun baka ko kambun ido, shi wannan daban. Manzo Allah ya tabbatar da wannan al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu, inji manzon Allah. Yace kambun baka ko kambun ido gaskiya ne, inda da akwai wani abu da da a ce ya riga ya kaddara to da kambun baka ne. Hadisi ya zo daga Jabir bin Abdullah cikin Sahihut Targhib wa Tarhib, yake cewa inna aksara man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadrihi bil aini. Yace da yawa daga cikin al'umma ta da rasu suna mutuwa daga baya bayan kaddaran Allah da hukuncinsa, ya ce kambun baka ne dinga kashe su. Yace al'ainu haqqun tudkhilul wato ainihin rajul al-qabara wa tudkhilul jamal al-qidra. Kambun baka gaskiya ne, tana shigar da mutum kabari, tana kuma jefa raƙumi a cikin tukunya. Gaskiya ne shine, amma kambun baka daban, maita daban. Maita tsafi ne, kambun baka kuma ciwo ne. Mutum na iya yiwa shine duk abin da mutum ya yi ba sai abin ya lalace, ko akan ɗansa ne. Ina da baki shine abin da suke cewa mummunan baki, ko Hausa suke ce masa karfa. In yanzu ɗansa yana yin first position a makaranta, yana zuwa ya bi yaron, Ya ce kai yaron nan alhamdulillah ɗana ya yi ƙoƙari wannan, ya ɗaga shi ya masa kyauta ya saya masa keke. To ka jira sakwantam ka ga ikon Allah. Sai ya tafi na 70 da ɗori. Jarabawa ne. Kuma idan ya zo ya bi abu yanzu ya ga motan ka ya ce kai walillahi alhamdu motan nan kai gaskiya kana jin daɗin ta fa ya hat. To ba za ta tashi ba. Ta buga kenan. Ciwo ne wannan. Kuma har mu mutum a karan kansa ma na yin haka. To maita kuma tsafi ne, duk wanda ya mutu yana maita kafiri ne, ba a bisna shi a mene a makabartan musulmi. Ba a bisna shi a makabartan musulmi. Idan mutum ya mutu yana maita kafiri ne shi, arni ne. Saboda maita tsafi ne. Kamar mutum ne da ya zo yi wasa, na ga wani malami ya yi ishara ‘yan Kannywood suna ta ƙoƙarin su mene, su yi kwalliya wa abu, sun je sun samu malamai mutanen banza. Duk mutumin da ya fito a matsayin arne a fim shi arne ne. Ya kamata ka san wannan. Haka yake. Duk wanda ya fito a fim a matsayinsa na arne to shi arne ne. Ka kafurta sai ka musulunta yanzu. Saboda ba a wasa da mene, da arnanci. Idan za ku yi fina-finan ku da ku nemo Krista, ku je ku nemo Krista ku saka a wajen Kiristanci. Amma idan sunanki Maryam ko sunanki Zainab ko sunanki Jamila kika fito a arniya, to kika ce sunanki Rebeka, to a ranan ke Rebeka ce. In an gama fim din sai kin musulunta, kin yi ridda, sai kin musulunta an gama. Wannan karatun ya kamata ku san shi, ba a wasa da addini. Addini ba abun wasa ba ne. Yawa, duk wanda ya fito a fim a matsayinsa na boka arne yana tsafi, to in an gama fim ɗin ka karɓi kalmar shahada, ka musulunta, ce a shahadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka musulunta. Kuma ka sani sai ka yi tuba taubatan nasuha, sai ka tuba, saboda ba wasa da addini. Addini babun wasa ba ne, addinin ka babun wasa ba ne. Lokacin da kake da dama ka kafirta ya kasance kana cikin musulunci shine lokacin da aka maka tilas. Fim kuma ba tilas ba ne. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Saboda haka duk wanda ya fito a matsayin ba ma guje a fim din Hausa, to shi ba ma guje ne, sai ya musulunta. Duk wanda ya fito a matsayin arne a fim din Hausa, to arne ne shi, in an gama ya musulunta. Duk wanda ta fito a matsayin Rebeka, to in ta musulunta ta mai da sunanta Zainab, dan ta kafurta, sunanta arniya a ranar. Wannan shine saƙon, ba wani zigza a ciki malam, ba wani kwana. Bari ka ji, in za ka tsaya ka ɗauki gaskiya, ka tsaya ka ɗauki gaskiya, ba kwana a wannan. Yawa, shine kawai, ba a wasa da addini. Addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am baba.
Malam, akwai wani da sun ɗan samu matsala da matansa, sai ya ce ya sake ta saki uku a lokaci guda.
A lokaci guda. Na'am.
To abin yana damunsa. To shi ne ce a yi masa fatawa a kai, zai iya dawo da ita ko dai?
Na'am. Wani ne ya samu matsala da matansa, tambayar da baba yake yi mata saki uku a lokaci guda, ya ce ya sake ta saki uku. To me matsayin matarsa, zai iya dawo da ita? Eh, a shari'ar musulunci zai iya dawo da ita. Zai iya dawo da ita. Eh, zai iya dawo da ita, saboda abin da yake tabbatacce a musulunci, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Baqara, wato ainihin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha wa lahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Mace idan aka sake ta sai ta yi jini uku kafin yake matsayin mene, wato ainihin ba ta halatta wa namiji, sai ya mata saki, ya ce ya dawo da ita, ya sake sakanta, ya sake ce ya dawo da ita, ya sake sakanta. Shine fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. In yayi saki uku uku daban-daban, su ne suke matsayin mene, shika uku wanda ba aure a tsakaninsu. Amma ya ce mata ya mata saki uku ko saki 100, ya ce ya sake ta saki 80 ta bar masa gida, to matsayin shika ɗaya yake. Saboda haka lokacin da ya ce kafin ta gama idan ya ce ya dawo da ita, shikenan ta dawo. Babanta bai halatta babanta ya ce ba za ta koma gidan ba, bai halatta ba. Saboda wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf. Na'am.
Malam, zamanin Sayyidina Umar yanzu ainihin.
Eh, wannan bayanin zan zo kansa malam, amma hukuncin a shari'ar musulunci haka yake.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma haka aka bar mutane akai. Umar a lokacin sa, a lokacin da shike-shike yayi yawa, wani zai zo ya saki matansa saki 100 ma, shine yasa doka, in ka ce kai uku to ukun kai. Amma lokacin sahabbai da yawa sun saba masa, ai ijtihadin sa ne, tun daga abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka ya ayyuhan nabiyyu za tallaqtumun nisa fa talliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ko illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allaha yuhdisu ba'da dhalika amra. So saboda haka shi yasa a can har Allah yake magana askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna fa in kunna ulati hamlin fa anfiquhunna hatta yad'ana hamlahunna. So saboda haka li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi kenan, wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ala al-musi'i qadruhu abakara wa ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, saki huɗu a lokaci guda, saki ɗaya ne. Wannan ita ce fahimtar da ni nake kanta, kuma fahimtar magabata kenan wanda muke kai. To amma dai ba daidai ba ne wa izgili da ya ce ya sake ta saki 80, saki 20, saki 10, wallah ba daidai ba ne. Amma in ya ce yayi wannan saki ɗaya ne, saboda haka tana na matsayin matarsa, lokacin da ya ga ya kamata kafin ta gama idda sai ya dawo da ita. Amma ya sani idan bata dawo ba, ta tafi wani waje ta je ta yi wani aure, sai aka sake ta ta dawo, to wannan shikan na nan. Auren da ta yi a can bai kawar da wancan shikan ba, yana nan a kansa har yanzu, igiya biyu ne a hannunsa. Sosai sosai a shari'a. Yanzu ina mutum zai rabu da mata sai ya sake ta, da ya sake ta ta tafi ta je ta auri Malam Garba, suka yi hayaki da Malam Garban sai ya sako ta, sai ta dawo hannunsa. To wannan shika ɗayan da ya fa tana nan. Shi ma daga baya suka zo suka yi uwar watsi da ita, sai ya sake ta. Kaga ya mata shika nawa? Shika biyu. Bai dawo da ita ba har iddan ta ya kare, sai Malam Garba ya dawo ya sake aurenta. To a gidan Malam Garban ma akwai shika ɗaya har yanzu. Haka za a yi ta turoyin da ita tsakanin shika shike. Haka abin yake. Saboda haka koda ta yi wani aure a shikan da aka mata, in dai talaqu bai nuna sugura ne a shari'ar musulunci, to wannan shikan na nan. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani a shari'ar musulunci. Tabbatacce ne wannan, baya tafuwa, yana nan. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Har yanzu akwai wani tambaya.
Na'am.
Wani akwai wanda yake faɗa matansa cewa na baki zaɓin saki.
Na'am.
To, tun matan ta faɗa cewa to na saki kai na saki uku. To ya tabbata wannan sakin ya yi.
Idan ya ce ya ba ta zaɓin saki ko ta ce ta saki kanta, ba ta saku ba. Hakkin shika a hannun miji yake, ba hakkin ba hannun mata ba. Rashin hankali ne, rashin sanin addini ne, rashin ba fahimtar rayuwa ne mutum ya ce ya ba wa matansa dama ta saki kanta. Hauka ne wannan. Hakkin shika ba hannunsa yake ba, ba hannunta yake ba. Da Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wani baya sake maka mata sai a halin lalura, ko an samu mutum ya haukace, alkali sai ya sake ta. Idan ya ce mata ya bata dama ta saki kanta, ta tafi wajen alkali, shi alkalin ya sake ta a hukumanci. Wannan shi ne abin da ya fi zama, amma mace ba ta sakan kanta. Ina fata an gane. Wannan jahilci ne ma mutum ya ce gashi nan ya ba wa dama wa matarsa ta saki kanta. Amma idan yayi magana mai jirwaye, ya ce anti taliqa, ko kuma ya ce anti mustariha, ke yanzu zaman kanki kike yi, ke yanzu kofanki a buɗe yake. Kun gane? Ke yanzu wato ainihin ai kina da dama a hannunki. Duk wannan maganganu ne wanda suke jirwaye da kamar mene wanka. To shari'a ba ta ɗaukar su a matsayin saki sai an zo an zauna da shi a ce to kai Malam Tanko, ka ce mata kofanta a buɗe yake, na me? Kana nufin ka sake ta ne ko mene? Sai ce eh, yana nufin ya sake ta saki ɗaya. To lokacin shi kan yayi. Ina fata an gane. Wannan dalili ne sa aka yi fatali da mene, da sakin da mace ta dawo ƙofar gida kawai ta samu an saka kwado a ƙofar ɗakin ta. Sai wasu mutane suka ce ta sako. Ƙarya ne, bata sako ba, sai an zauna da mijin. Idan wani ya zagayo ya sa kwado fa, eh, idan ta fita kishiyarta ta sa kwado fa. Eh, saboda haka danganin kwado a ƙofar ɗakin ki baya gwada kin saku. Dole sai an mene, sai an zauna da mijin. Akwai kes da na taba kashe shi, aljani ne ya saki mata, jinnu, matan tana da jinnu. Yana cikin kes ɗin, kes tukwikwiyen kes da na same shi shekara kamar 3 baya. Ya tashi matarsa tana da jinnu, ya tashi irin ta hada masa ruwan zafi, yana so da tafi wajen aiki, mutum ne mai Harƙalla da yawa. Ransa ya ɓaci haka ya fara gunaguni, bata shirya yara da wuri ba. Ƙarshe kawai ebi yaransa kawai zai saya musu a waje kawai ya ebe ta. To lokacin ka san mata, ta ɓata masa rai kawai sai ya fara maganganu, ransa ya ɓaci, sai aljanunta ya tashi. To ya riga ya saba, ya ɗan mamake ta, ya zaunar da ita kawai, ya shafa mata magani, fita abinsa. Da ya fita kawai sai jinnun ya zo, sai ya rubuta saki a kan takarda da handwriting ɗin mijin. Ita kuma lokacin aljanunta sun tashi, kawai ta tashi daga takarda, in kin tashi ki tafi gidanku, ya sake ki saki ɗaya. Ya rubuta shi malam wani ya sake ta saki ɗaya da handwriting ɗin mijin. Tashi ta haɗa kayanta, shikenan. Ta dawo hayyacin da ta haɗa kayanta, shikenan ta tafi. Ya dawo, a'a, bai ganta ba. Ya riga ya sani dama tana da wannan aljanu din, sukan tashi kuma su kwanta haka, za ta ci gaba da ayyukanta, ya riga ya sani. Ya dawo kawai ga ƙofar gida a kulle. Wance wance, shiru. Ya ɗauki waya kira ta, sai aka ce tana gida. Ya ce lafiya? Ka ce eh, tana gida. Shikenan ya je ya same ta, babanta aka zo aka yi sama. Yawa, wallahi uban da yake kashe kasa ya ce ƙarya ne, bai yadda ba. Ya ce wallahi wannan ba rubutunsa ba ne, shi wallahi bai wani rubutu ba, wallahi shi aljanin ne. Rigima, rikici, rikici tsakaninsu. To shine sai rikicin suka kawo mun, ina shago aka zo aka same ni akan cewa gashi gashi da sauransu. Na ce a'a, ku tsaya tukunna, wani irin jinya take? Aka ce jinnul masul jinnul ashir. Na ce to ai in dai aljanin soyayya ne tattare da ita, ai sharrin da ya fi ƙarfin wannan ma zai yi. Wanda aljanin soyayya idan mace tana da masul jinnul ashik da'im, kana zaune a bakin hanya dai maka taswiri, ga wani kato ya ɗauko matanka daga ita sai ƙananun kaya, kuma kai kana kallo, kana zaune a ƙofar shagonka, za ga matanka wani kato ya ɗauke ta a bayan mashin. Ko wani hotel ka je shigewa kawai sai ka ga matarka ta fita a mota, zai maka taswili ne dan ya raba aurenku. Suna yin haka. To ya za ka raba wannan fitinan? Aka zo da ita, na ce mata ke ya kuka yi da shi lokacin da ka fita? Ce ita ba ta ma san ya fita ba. Na ce masa kai kuma da ka fita, lokacin da ka fita ya ka bata? Ya ce ya fita ya bata wani irin yanayi kawai ya fita abinsa. Yawa, na ce to a shi kenan, ai dole sai an tsokani aljanna, sai mun masa ruku yanda sai ya yi hududi dolensa, sai ya ji hayaki da na kogo tukunna. Yawa, dole sai ya zo tukunna. Kuma dan munafurci a lokacin sai ya kauce. Duk wannan rigiman da ake kawai ya kauce, ya zare, ya zara hannunsa ya rabu da su. To sai da aka yi amfani da magunguna masu ƙarfi tukunna, sai da ya zo da ya ji wuta tukunne ta hu. To shine yake faɗa a ƙarshe na masa nasiha, nace ka ji tsoron Allah, ba wata riba da kake da shi a matsayinka na musulmi fasiki. Idan aure ya mutu, mafi girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka shiga tsakanin mace da mijinta. Tunda ya barka kana zaune a jikin matarsa, kana cutar da ita, duk da cewa ya san cewa a wasu lokuta idan suna tare da matan fasikanci suke da matan mutane, ba wani abu ba. Yawa, na ce masa ka ji tsoron Allah, ka sani akwai mutuwa. To magana ya dan shiga jikinsa, Allah ya sa shi ne ya faɗi gaskiya, ce wallahi shi ya rubuta, ya ce shi ne. To ya za ka yi kawar wannan matsalar malam? Har raitin namiji ya za ka yi? To wannan shikan da aka ce ya saku muhallin shahid, shika bai yiwu ba. Yawa, saboda ba shi yayi ba, amma da har raitin ɗinsa aka rubuta. Saboda haka shi yasa shi shika kullum zimami ne da yake hannun wa miji. Yawa, in ba haka ba mace zunzurutun kishi tana iya ɗaukan kalan handwriting ɗinka ta rubuta shika ma kishiyarta. Yasa ba a so ka ba da wata ƙofa wa matanka a tsakar gida ya zama wata tana da wani iko akan wata. Kowa zaman aurenta take yi, ba bambanci tsakanin amarya da uwar gida, dukkan su matanka ne, duk a ƙarƙashin ka suke. Karka ce matarka uwar gida ita za ta dinga raba abinci, ita za ta dinga ba wa wani wannan amarya kuɗin cefa ne saboda ita shekara 30 kuna tare. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne wannan. Kowa mata ne, babu bambanci tsakanin matan da ka auro shekara 10 da matan da ka auro shekara 20, duk matan su ka sunan su.
Abinda shari'a ta ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Haka shari'a ta faɗa. So saboda haka dole ne mu kiyaye wannan dan zaman lafiyar mu. Saboda haka shika ba ta yiwuwa sai idan miji ya zartar, ya tabbatar da bakinsa, tambayansa shine shika a hannunsa yake. Wannan shine magana mafi inganci a wajen malamai. Duk littattafan musulunci idan ka duba manya-manyan kutub irin su al-Mughni na Ibn Qudama, irin su al-Mabsut da sauransu, zaka gani isharar da malamai suke irin su al-Muhalla da sauransu, littattafan fiqh manya-manya, zaka ga irin isharar din da suke yi kenan.
Salamu alaikum.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na mala takaita lokaci na.
Yawa. Malam, tambaya na shine don wani muhawara na ji ana yi wani tambaya.
Na. Na.
Mutum ne yana da mata guda biyu.
Na.
Sai ɗaya ta masa laifin da zai sake ta.
Na.
To yana da irin waya ne landline na gida.
Na gida.
Eh, uwar gidan ne a niyyar sake ta, niyyar sake ta.
Na.
Yana kiran waya sai amarya ta ɗauka. Kafin ta yi magana ya ce ya sake ta.
Na. Sai ce ya sake ta kafin ta yi magana.
Ya sake ta. Eh, kafin ya fahimci waye ne, ko da ransa na ɓace, saboda yawanci kiran da yake ya san wayar nan landline ne, yana cikin, yana ɗakin uwar gidan ne.
Wancan ce take ɗauka. Eh.
To ya san kawai dama ta ɗauki waya, ita ne farkon ɗaukan waya, ko ana neman ta a ce a nemo sai ya ce na sake ki.
Za a ce a nemo wance ne.
To yanzu malam, a cikin su uwar gidan ta saki ko amarya?
Eh, shine an tambayi lajnatu da'ima akan wannan matsalan, saboda hadisin manzo Allah, salasuhunna jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddu. Abubuwa uku ƙarfafa su karfafawa ne, wasa da su kuma karfafawa ne. Ko a ciki akwai annikahu wa talaq, akwai nikahi, akwai aure, akwai kuma abin nan. Wannan ne yasa malamai suke ba da fada, suka ce auren da aka daura a cikin me, a cikin fim aure ne, wasu malamai suke fada. Yawa, amma ni a babin saddu zari'a, saboda gudun barna, yan Kannywood kara buɗe musu kofan barna. Auren da aka daura a cikin a Kannywood barna ne, amma ba aure ba ne. Amma sai dai a matsayin su na musulmi su daina yin fim din suna gwada ana daurin aure. Ta fito kawai a matsayin me, mace kawai. Ba fa ina halatta fim ba ne, fim din haramun ne. Amma ba na san ba za su fasa ba, haramun ne ku daina fim din. Amma ba daidai ba ne a fim a ce an yi taron daurin auren wani da wanci. Kuma idan kuka yi haka auren bai yiwu ba, saboda wancan sai an nemo waliyinta, babu waliyi, babu sharadi, babu sauransu. Amma idan aka zo a wasa aka kawo ga waliyi ga waye, har ya ce na baka ka karɓa na yi kaza, to aure ya yiwu. An gane? To haka saki. To idan ka ɗauki wannan babin, idan ya ce ya sake ta ba tare da ya ji muryanta ba, to a babin salasun jidduhunna jiddu hazluhunna jiddu, ta saku. Ita ta saku, wancan kuma da yake da niyyar saka shi ita ma ya tabbatar mata, wadda ta sakun sai ya dawo da ita, sai ce ta dawo, shikenan. Amma dai ta saku.
Saboda ta ɗauki waya.
Wacce ta ɗauke waya ba ta saku sosai. A yanzu da mutum zai kuskure yana da matansa dukansu sunansu Zainab, sai ya fito da Zainab 1 da Zainab 2 yake gaya musu. Zainab 2 ɗin da ta bata masa da sai zo ya ce Zainab 1 tafi gida ya sake ta, a'a ba ke ba 2, dukansu sun saku.
Duka guda biyu.
Duka biyu. Yawa, ya shiga cakwakiya. Saboda mene? Saboda ba wasa da saki. Shi yasa ka daina maganan wasan saki da matarka. Duk abin da take maka, ka ɗauki wani mataki na daban, kada abu kaɗan ka dinga mata yanzu za a sake ta, yanzu za a sake ta. Ka cire maganar saki a bakinka. Babu ne mai kyau ba. Yawa, ta fahimci kawai kai ɗin ɗurin buhu ne, akwai ta inda ba a iya gane ka. Ya ta fahimci haka. Kuma kar ka sake matanka ta fahimci ga wani abu wanda shi ka fi tsana. To Allah ka shiga uku, musamman mata wannan zamanin. Yawa, kar ka sake ta gane cewa ga abin da ka fi tsana, wallahi kai wasa ba za ka zauna lafiya ba. Wallahi duk ranan da ka mata wani abu to za ta nemo abin da ka fi tsanan nan, wallahi sai ta yi a gidan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So saboda haka wannan tsarin kenan insha Allah ta'ala. Ina ga wancan shekara mun yi karatu mai faɗi akan maganan batun shika da sauransu da abubuwa da suka shafi wannan. Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya.
Sai da gidan Allah.
Na'am.
Wani ne ya saki matar shi ma.
Na'am.
To da ya sake ta sai ya biyo biko.
Ya biyo biko.
Eh, aka daidaita kuma ya ce shi fa ya mai da matan.
Ya dawo da ita.
Eh, na ce to ai mata kan ta koma. To amma sai wakilin ta ya ce shi ya je ya zo da wakilansa ko waliyinta saboda a zo a sasanta abubuwan saboda a magance gaba.
Sosai. Na'am. Na'am. Saboda gaba. Na'am.
Ya kake ganin wannan abin ya dace haka?
Eh, yayi ba laifi ba ne. Ai fa imsakun bi ma'rufin Allah ya ce au tasrihun bi ihsan. Kuma wasulhu khair.
Wa uhdiratil anfusush shuh. Shari'ar musulunci ta ba da dama masa nasiha ya zauna da ita da ya kamata. Bai kamata ya dinga zama yana walakanta ta, yana zagin ta, yana cin mutuncinta ba. Idan akwai cin mutunci, ya ce ya dawo da ita, ita dawo, sai iyayenta su ce to amma dukan da kake mata ba za mu yarda da wannan ba. A kira waliyanka mu yi sharadi, in ka sake dukanta za mu kai ka DSS su lallasa ka kai ma yawa, ko za mu kai ka polisawa su saita maka kunnuwanka yadda ya dace kai ma da hankalinka, ko za mu kai ka civil defense su dan gwaggwabe maka gwiwoyinka. Yawa, dan jahilci ne ka saka mace a gaba ka dinga dukanta, hauka ne wannan, rashin hankali ne wannan. Zai cewa cikin matan akwai wacce wata jaka ne sai da kara. Eh mana ya ji wala wata jaka ne sai da kara mala. Akwai matakin duka, amma matakin duka ba matakin farko ba ne a shari'ar musulunci. Allah ya faɗa ce kada ɗayan ku ya sanya matansa a gaba yana dukanta kamar yadda ya kasan ya samu jaki ko kamar yadda ya samu bawa. Ba daidai ba ne. Shari'a ta ba da dama fa'izuhunna, ka fara wa'azi cikin nusantarwa, wahajruhunna, ka kaurace musu. Sai matakin ƙarshe fil madaji'i wadribuhunna, sai maganar duka. Sai ta yi irin abin da an yi nasihan, iyayenta sun shiga. Akwai matan da matarka ne ma wani lokaci uban in ya gabata da hankali zai zo ya ɗauke ta. In ya ɗauke ta kawai, bari mu je, za mu je mu gaishe da wata, ya je gida ya je ya turmusa ta ya dawo ma da ita. Ai akwai matan da in ba da haka dole sai ubanta. Akwai matakin da in ba ubanta ne ya turmusa ta ba, wala ba za ka gane kanta ba. Yawa, shine ko wani dan uwanta ko yayanta, in ta dinga ma hauka, ka toshe nan ta bulla can, ka toshe nan ta bulla nan, to yanzu abin ya zamo ya koma kan yan uwanta. To sai yayanta ya zo ya ɗauke ta, bari mu je, zaki raka ne, za mu je gaishe da gogo wancan a kaza. Yawa, suka je gida, ya nemi dorinansa mai kyau ya gyara ta kuma ya mata jinya, sai ya dawo ma da ita. Yawa, shine. To kai idan kai duka ai fitina zai dawo. Yawa, ƙarshe ta zo ta kai ka human right, kai ta 500,000 wanda baka shirya ba, ko ba haka ba? To bari yayanta ya koda ta, in ta isa ta kai shi can. Shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, ya haci.
Mutum ne ya rubuta saki wa matansa.
Mutum ya rubuta saki wa matansa.
Lokacin da ya rubuta cikin fushi ne, sai daga baya sai ya ji zuciyar shi ya yi sanyi, sai ya ɗauki takardar sakin nan sai ya saka a cikin takarda.
Na'am.
Ɗan ɗauki dogon lokaci hakan nan Ta zo irin tana binciken abubuwa cikin takarda ya Sunanta ga komai.
Sai ta gani. Na'am, sai ta gani. An sake ta.
Shi a matsayin saki yake?
Niyyarsa daidai yake da hukuncinsa, daidai yake da maganar niyyar mijin. Za a tambaya. In ya ce ba saki ya yi ba, ko ma ya ce bai ma rubuta ba, shi kenan, shari'a maganarsa ta ɗauka. Aurensa na nan. Ya yi ne ya yi niyya, ko ya yaga ko bai yaga ba, za a tambaye shi tukunna. Sai mu an ga saki a waje kaza, mata ta ɗauka ta yi kaza da sunanta da waye waye. Sai ya ce a'a, shi ba saki yake da niyan yi ba, shi bai saki matarsa ba, shikenan, matarsa tana nan. Wannan shine fahimtar da ni nake da ita. Da akwai mutanen da suke ganin cewa eh, sakin yayi in ta gani. To a lokacin in suna ganin mata yi, to ai sai ce ya dawo da ita, ba shikenan ba, magana ya kare yayi. Yawa, sai yasa idan mutum ya rubuta saki ya yayyaga ya zubar yafi, shikenan ya fasa, shikenan. Amma shari'a tana dubi ne da mene? Niyyarsa ko da yaushe, shi din dai shine kan gaba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga mu dakata ka saboda sha'anin lokaci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.